Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV ne Laraba 4 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 10 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Wani masanin tattalin arziki a Najeriya, Alhaji Muhammad Bello Sani, ya ce shigo da abinci Najeriya ba shine mafita ga ƙasar ba a bisa halin da take ciki. A zantawarsa da Matashiya TV ya ce kyautuwa ya yi gwamnati ta mayar da hankali akan harkokin noma tare da gano dalilin da yake hana manoman yin noma a ƙasar, ba bayar da damar shigo da abinci daga wajen ƙasar ba. Shugaban jami'ar Dutsen Ma a jihar Katsina ya zargi wasu daga cikin ma'aikatan jami'ar da baiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Wato shugaban ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da aka yi jiya Talata, wanda ya ce sun miƙa bayanan ga jami'an tsaro domin zurfafa bincike a kai. Majalisar Wakilai a Najeriya a zamanta na jiya Talata ta umarci gwamnatin tarayya da ta soke yarjejeniyar da aka sanya wa hannu ta Samowa. Majalisar ta kuma kafa wani kwamiti domin yin bincike dangane da zargin da ake yi a kan yarjejeniyar na halasta auren jinsi ga ƙasashen da suka amince. Wata babbar kotun tarayya, wato wata babbar kotun jihar Osun, ta yankewa wasu mutane uku hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta yankewa mutanen hukuncin ne bayan da ta same su da hallaka wani mai yiwa ƙasa hidima a watan Janairun shekarar 2020. Mutane biyar ake zargi sun mutu a sanadin kwacewar wata babbar mota da ta yi nufi wata kasuwa a jihar Anambra. Motar da ta ƙwace ta nufi wato cikin kasuwar Eke Obu da ke karamar hukumar Orumba ta Arewa a jihar ajiya Talata. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.